Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin tsibiri kashi na uku. A kawo sauyi ga jama'ar tsibiri, Sarki Barde ya sanya mutanensa sun soma noma da kiwo a gefen tsibirin, inda duk wani makiyaya da suka jiyo ƙamshinsa za su bi bayansa su yaƙe shi su mamaye dajin baki ɗaya. Da ya ga sun tara abin duniya, sai ya hana su fashi da makami sai bisa lalura ta rashin abinci, sannan ya naɗa mutum uku da za su riƙa kai kawo a tsakanin jama'ar tsibirin. Sai ya killace tsibirin ta inda ba mai iya fita gefenta da zarar sun cire amfanin gona, face mutum uku sun amince masa. Komai mutum yake so a nan tsibirin zai same sa, domin ya buɗe masa kasuwa ne na cinikayyar kayan abinci da sutura. Da yanzu suna tsaka da saka kaya, saɓanin a baya da suke saka ganye da fatu. Namijin da ke da aure zai saka dogon wando da rigar 'yar shara, mara aure kuwa gajeren wando zai saka da rigar saƙi na Fulani. Mata kuwa, da mai aure da mara aure, zani da riga na saƙi suke sakawa su naɗe kansu da baƙin saƙi, sai dai 'yan matan sun fi saka dogayen riguna ne na farin yadin karen miski da ratsin ja. Su waɗannan mutum uku da Sarki Barde mai tsibiri ya wakilta sun haɗa da sarkin noma, wanda alhakin kula da kayan amfanin gona ke hannunsa. Shi ne ke fitarwa sarki da kasansa kafin manomi ya soma amfana da ƙwayar hatsin da ya noma. Haka shi ke hada-hadar saida masu da kayan ya kawo musu kuɗinsu ba cuta ba cutarwa. Sai na biyu shi ne mai dawa, wato sarkin mafarauta, wanda shi ne ke kula da abubuwan da ke faruwa a dajin da ke kewayen tsibirin, gudun samun tangarɗa mahara su kawo samame, duk da tsibirin na kewaye da alƙaluman tsafi. Sai mutum na ƙarshe shi ne sarkin yaƙi, wanda shi ke sanya ido a kai da kawon kowa da ke cikin tsibirin da shirin ko ta kwana idan mai dawa ya yi nisan zango zuwa farauta. Musamman Sarki Barde ya sa aka farauto direba da motarsa. Ya samu wata 5 yana koya wa mutane uku nan mota. Bayan sun ƙware ne ya kora shi daji inda namun daji suka yi watandan namansa. Bayan ya tura wa 'yan matan tsibirin sun gama zuƙe masa ruwan jiki da jarabarsu, daga nan labarinsa ya zamo tarihi. Sarkin ya sama musu motoci uku lafiyayyu, inda suka soma shiga cikin gari suna mu'amala da su ta hanyar fitar da amfanin gonarsu su siyar su siyo wanda ba su shukawa, tare da sutura irin tasu. Sai dai duk in za su shiga gari sukan yi shiga irin na makiyayan usul, wani zubin kuma su yi irin na ƙabilun da suke hulɗa da su. Shi ya sanya abokan hulɗar kasuwancin nasu ba su gano daga inda suke fitowa ba, balle su zama abin tsoro. Duk wannan lamari da ake ciki, tsibirin bai da magaji, domin matar Sarki Barde ba ta taɓa yin ɓari ba. Ganin haka sai ya duƙufa yin tsafi akan ya samu haihuwa, inda kakan shi Gunu ke tausar shi da cewa zai haihu da zarar lokaci ya yi. Kwatsam bayan shuɗewar wasu shekaru, matar sarki ta samu rabo, inda ta haifi 'yan biyu, dukkaninsu mata masu kama ɗaya tamkar an tsaga kara. Ranar suna an yi bidiri na gaban kwatance. Daga bisani aka sanya musu suna Lina da Lima, inda suka ci gaba da girma bisa kulawar mahaifansu da kakansu da kakan mahaifinsu, wato tsoho Kaka Gunu. Sai dai tun suna tsumman goyo suka taso da bambancin ra'ayi, inda Lina mai tausayi ce, Lima kuma muguwa ce. Hakan yasa ba sa ga maciji da juna. Lima ta soma cutar da 'yar uwarta Lina tun kafin su san kansu, sai mahaifiyarsu wanda suke kira da ma ta maida kulawarta ga Lina, shi kuma Abu ya maida nasa kulawar kan Lima, inda tsoho Gunu ya mara mashi baya. Sai da suka soma tasawa sai Kaka Gunu ya killace Lima, ya soma koya mata dabarun tsafi da yaƙi, yayin da ita ma Lina ke amsar horo wurin ɗan sarkin yaƙi Buda a ɓoye ba tare da sanin kowa ba, wanda ya kamu da santa ba tare da ta san yana yi ba. Dalilin da ya ƙudiri aniyar horar da ita kenan, domin yana sane da wariyar da Kaka Gunu ke nunawa tsakaninta da 'yar uwarta. Sai dai abin da bai sani ba, horarwar bai yi wa Lina amfanin komi ba, saboda kafin ta dawo gida, Kaka Gunu zai lalata shi. Idan ta dawo nan ma mahaifiyarta kan ci gaba da koya mata tsafi, domin ta san ilimin sosai, wanda shine ke amfanar ta, domin Kaka Gunu bai lalata shi ba bisa wani dalilin nashi na daban. Ganin sun soma taka matakin girma ne, sai burin Sarki Barde ya koma kan tagwayen 'ya'ya, da yana ayyana wata rana ɗaya daga cikinsu za ta jagoranci jama'ar tsibirin, domin su kaɗai ya mallaka. Sai dai burin shi ya fi karkata a kan Lima saboda muguntarta da ƙarfinta, tamkar babban sadaukiya, saɓanin Lina da ke sanyi tare da gudun zalunci. Da lokacin suka shiga shekaru 11 a duniya, amma a haka Lima ke iya dambe da manyan sadaukai kuma ta samu nasara a kansu. Tunanin mai tsibiri ɗaya da na Kaka Gunu, duk da a tarihin tsibirin mace bata taɓa jagorantar su ba. Lokacin da suka taka matakin cikakkun 'yan mata, sai rashin jituwarsu ya ƙara tsanani. Sakamakon ganowa da Lima ta yi Sadauki Buda na son Lina, wanda take ganin bata isa kaiwa matsayin ba, alhalin ga ta wacce ta tara abin so fiye da ita, kamar ƙarfi da tarin ilimin tsafi. Wannan dalilin ya tunzura ta ta ƙara ƙaimi wurin.
Musguna mata ya zamo ba ta jin daɗin zaman tsibirin kwata-kwata. Sai ta soma keɓe kanta tana rayuwa ita ɗaya, inda Lima za ta binciko wurin ta je ta mallake, a cewar ita ce ke da ikon mallakar wurin hutawa sama da Lina. Tsananin Lima ya soma kai Lina bango, gashi ba ta son suna faɗa da juna. Sai kawai ta koma duk inda ta fita ran gadi sai ta ajiye kuyanginta a bayan gari. Ta zama tsuntsuwa mafi gudu cikin tsuntsaye, ta nufi biranen da ke da nisa da su, inda za ta yi ta ginin ganin ababen al'ajabi, musamman bauta da ta ga jama'a na yi a killatattun ɗakuna masu kyau. Abin da ya fi bata mamaki shine ganin yadda suke gudu idan ana magana a abin fitar sauti, kiran sallah kenan. Sai ta lalace wurin kallon su gami da sauraron muryar da ke fitowa, karatun Alƙur'ani kenan. Takan ɓata lokaci tana saurare tare da son shiga wurin, amma sai ta riƙa jin hucin zafi na dawo da ita baya, inda za ta bar wurin a ɗimauce. Amma idan ta nemi shiga ɗayan gidan da ake kiɗa da rawa gami da waƙa, sam ba ta jin hucin zafi, sai ta fi mai da hankali a wurin, inda za ta yi ta bin su suna tiƙar rawa ba tare da ta bayyana musu fili ba balle su kore ta. Har ta soma ƙaunar yaren da suke magana da shi. Ta soma fahimta kaɗan kaɗan. Wani zubin kuma in ta shiga birnin sai ta tare a makarantun boko, inda wannan ya bata damar yin yaren Turanci managarci, har take fahimtar abin da ake koyarwa a ɗakin da ake yin rawa da waƙa. Sosai ta samu ilimin boko ba tare da sanin kowa ba, sai mahaifiyarta wacce ba ta ɓoye mata duk abin da ta aikata. Sannan tana halartar masarautu kala-kala, tana naɗo salon mulkin su domin wata rana ta shimfiɗa a tsibirinsu da take da burin mallakarsa, ko da hakan zai zamo ajalinta ne. A kwana a tashi Lina na laɗo labarai na samun ‘yanci, sai kwatsam ta soma aiwatar da manufarta cikin dabara, inda ta kawo sauyi a tafiyar mulkin tsibiri, inda ta soke tsarin hana jama'ar tsibirin fita lamarin gabansu sai da izini, wanda ba don mahaifin nata ya so ba ya amince roƙonta, sai dan manufar da ta gina maganar akai mai amfani ne na har na abar kowa na fita shan iska duk inda suka so da harkar cinikayya da kansu, saboda ta nan za su ƙara wayewa na daga abin da ba su sani ba, sannan ta nan za su iya ƙaro wa tsibirin sanin da ba ta da shi ta fannoni da dama. Ganin ta samu nasara a nan, bayan wani lokaci ta sake wargaza wani tsarin, inda nan ma ta sauya musu shigar sutura, ta kawo tsarin 'yan gidan sarauta dole su bambanta da jama'ar da ba su da sarauta, inda ta ce suna da damar saka suturin da suka so a duk sadda suka ga dama, kuma mai tsada da burgewa irin wanda ya yi daidai da ra'ayinsu, musamman ga 'ya'ya mata ababen ado da kwalliya. Su kuma jama'ar gari ta ce suna da damar saka sutura masu rufe jiki duk kalar da suka so, amma banda irin na gidan sarauta. A nan gefen ne ta sha wuyar janyo hankalinsa har ya amince da tsarin, inda Lima ta yi ta fushi wai Lina na son juya kan mahaifinsu. Son da yake yi mata ko ya dawo kanta, sai da ƙyar ya iya shawo kanta ta janye ikirarin sai ta yi yaƙi da Lina. Jama'ar tsibiri kam sun ji daɗin wannan sauyi, don a take suka soma bata girma sama da wanda suke bawa Lima, don killace su a wuri ɗaya ya yi mugun takura su, basa da bakin magana ne kawai ya sanya dole suka yi biyayya ga abin da iyaye da kakanninsu suka wanzu a cikinsa. Sai dai abin da ba su sani ba, Lina ta yi yaƙin kwato masu ‘yanci ne domin kanta, saboda gudun kada mahaifinsu ya gano tana yin nisan zango zuwa wani yanki ba tare da saninsa ba. Haka tana da burin shiga ta alfarma kamar yadda take ganin a masarautun da take zagayawa da ke birane daban-daban. Sannan tana da burin samo ilimin tsafin da zai bata kariya daga zaluncin Lima, tare da samun damar shiga fadar da jama'a ke tururuwa shiga, musamman ranar Juma'a. Su ma ta ga wane kalar bauta suke yi tare da ma'iya yarensu mai ratsa zuciya. Masallacin Juma'a da karatun Alƙur'ani Lina take magana. Burinta ya cika, inda ta ci gaba da fita yawo duk inda ta ga dama a kuma duk sanda ta so, don har takan kwana a can, amma ba ta wuce kwana 1 zuwa 2. Duk tana yin tafiyar ne bisa amincewar abin tare da neman albarkar ma. Lima hankalinta ya tashi sada ta fahimci yawon da Lina ke fita wani sabon ilimi take samowa, wanda nan gaba zai iya zama bara gurbi zama a gare ta. Sai ita ma ta soma yin nisan zango, sai dai ita ilimin zalunci take sake koyowa, inda za ta dawo ta yi ta azabtar da bayi tare da jama'ar gari. Hakan kuwa na faranta ran Kaka Gunu, domin alamomin gadar karagar mulki na ta ƙara bayyana a gare ta. Sai ya ƙara mara mata baya tana ci gaba da zaluntar wanda ba su ji ba ba su gani ba. Har sai da abin ya tsawatar mata tare da nuna wa Kaka Gunu illar haka.
Ya ce a bari ta hau mulkin zai fi. Wannan kalamin nasa ya fusata Kaka Gunu, har ya ce ba wanda ta gaji ruwan tulun albarka zai gaji ruwan tulun albarkarsa sai Lima. Sai abin ya roƙe shi da ya ɓoye zancen. Zai cika masa wannan wasiccin. A cikin wannan tsakanin Kaka Gunu ya mutu, abin ya tafi don mallakar ruwan tulun da sauran sirrukan tsafi. Amma ifritin da ke gadin bukkar suka hana shi da ya matsa, sai suka nemi halaka shi kan dole ya haƙura, amma yana cike da burin mallakar wannan ruwa na albarka. Bayan wasu shekaru, burin Lina ya cika domin ta samo ilimin da take burin mallaka, wato tsafin da ya doke na Lima, wanda yanzu take shirya fito na fito da wanda ya nemi kawo mata cikas a cikin manufarta na zamowa magajiyar karagar kujerar hatsabibin tsibiri. Domin ko shimfiɗa mulkin adalci gami da samar masa da abin bauta, su daina zama kara zube, su samu ilimomi mabambanta. Haka tana burin ganin wayewarsu ya zarta na biranen da take shiga, tana ganin ci gaba da suke tare da shi mai burgewa. Haka babban burinta shine su sako daga kan tsibirin tsauni, su gyara dajin ya zamo birni mai zaman kansa tare da kayan more rayuwa. In ya so saman tsibirin a yi masa gyara ya zamo wurin shaƙatawa na musamman da jama'a daga birane daban-daban za su riƙa zuwa yawon buɗe ido, kuɗin shiga na halal na samuwa ga tsibirin. Daga nan ƙarshen zaluncin su ya zo su kawo rayuwar ‘yanci mai cike da farin ciki tare da zumuncin ga kuwa. Baƙi su zamo abar karramawa a tsibirin. Tarihin hatsabibin tsibiri da Sarki Goma ya gina ya zamo ya tarwatse, sai wanda ya inganta da kanta. Sunanta ya zagaye duniya da tambarin adalci. Sai dai a gefen Lima, duk kishiyar burin Lina ne, shine nata, wanda a kullum da shi take kwana, da shi take tashi. Wannan shine asalin labarin tsibirin da rayuwar jama'ar cikinsa, gami da burukan tagwayen gimbiyoyin. Ci gaban labari. Lima a bukkar Kaka Gunu ta tura kai cikin bukkar bayan ta yi amfani da alƙalamin sihiri, ƙofar bukkar ya buɗe. Cikin katon wuri ne da ya cika da ƙoƙunar kan namun daji kala daban-daban. A can daga nesa wani kilisa ne mai ɗaukar ido, samansa da kujerar na alfarma ce. Wurin Lima ta nufa ta hau saman kujerar ta zauna tana fesar da iska cikin nuna izzar jinin sarauta. Barka da isowa, uwar gijiyata, me ke tafe da ke? Kallon tsamurmurin tsohon tai cike da mamakin bayyanar shi, ba neman iso daga gare ta. Afuwan uwar gijiyata, na kasance zaune a wannan bigire shekaru masu yawa, domin tun sarki na biyu nake a matsayin hadiminsa. Sannan ni ne sirrin dukkanin sarakunan da suka shuɗe, don haka ke ma ni ne idonki akan komi, umarninki kawai nake jira yanzu ki ga aiki da cikawa. Meye sunarka? Tsidau, uban 'yan binciken wannan fada. Madalla, yanzu na zo ne domin sanin abin da 'yar uwata Lina ke ɓoye min game da tafiyarta da duk abin da ya faru gare ta tun kafin tafiyar har zuwa yanzu. Kwanta ki huta uwar gijiyata, kina tashi na yi alƙawarin bayyana miki duk abin da ya shige miki duhu akan Gimbiya Lina. Tsidau, bana jin barci domin ba shi na zo yi ba, dole ki yi shi uwar gijiyana. Kada ka kawo min wargi, na hukunta ka ya kai tsohon wofi. Tuba nake sarauniyar gobe, fushinki kukan yaro ne. Tana shirin sake magana, ya hura mata iskar bakinsa a take, ta zame daga kujerar kanta langaɓe alamun barci ya ɗauke ta. Da yatsar shi ya nuna ta, sai ga ta kwance saman kilisarta, ta yi matashin kai da wani fulo mai zanen fatar jakin daji. Shin ta ina zan soma ɓoye miki sirrin abin da kika zo bincike? Bar wurin don ka gama aikinka kafin ta farka. Na naɗe sirrin da aka bar mata gado. Muryar Lina ya ratso. Na barki lafiya, gimbiya mai jiran gado. Ko da yake kafin nan zauna da ita ya kai amintaccen hadimin sadauki. Gauɗu, bari in koma na sallami wancan lalataccen, kada maiƙon kogin da ya yi jagorar samar da shi ya halaka sa. A dawo lafiya yake adalar sarauniyar duniya. Murmushi ta tare da ɓacewa, shi kuma ya gyara zama gaban Lima, ya tsirawa hawa da saukar numfashinta ido tamkar mai irgawa. Rugugi ya ji a bayansa kafin ya tantance dalilin afkuwar lamarin. Bukkar ya ɗauki rawa. Wani ƙaton dutse ya ɗago daga ƙasa inda ke zaune. Ya nufo inda yake yana fesar da koren wuta. Tamkar walƙiya Tsidau ya ɓace a daidai lokacin. Lima ta farka a gigice. Sai dutsen ya koma mazauninsa tamkar ba shi ba. Abin ne ya shigo a rikice, ta tashi da hanzari ta isa gabansa. Ya riƙo hannayenta ya soma magana. Ya ke farin ciki na, wannan binciken ya fi ƙarfinki, don haka ki lamunce min amsar gadonki domin na samu damar taimakonki. Abin zan iya, ka bar ni da kayana.
Ba za ki iya ba, tun da gashi nan an saka ki barci bisa hila, wanda sanin ki da ilimin tsafi bai amfana miki komi ba a wannan gaɓar. Abin waye Tsidau? Hadimi ne ga 'yar uwarki Lina. Ware ido ta cikin cewa lallai Lina ta shirya wa tarar aradu. Biyo ni kawai domin sanin ta inda zaki ɓullo wa lamarin. Biyo bayan shi ta cike da zantukan zucin wanda ta sanya wa ranta sai ta nemo sanadin afkuwarsu, don hatta abin ta soma waswasi a kansa. Lina ce tsaye a saman ruwan tekun Kabobo, fuska a haɗe. Ta watsa wani haske da ya fito daga babban yatsar hannunta na dama. A take maikon da ya ɓata ruwan ya soma tafiya har ya ɓace, amma launin sa na yellow bai canza ba. Ta sake tsuke fuska tana fitar da huci, zuwa can ta ji gunji ta soma tafiya a saman ruwan a hanzarce har ta isa tsakiyarsa. Kujerarta ga gold ya bayyana a saman dutsen da ke tsakiyar tekun, inda wasu halittun ruwan suka yi dandazo domin gudun hijira daga halaka. Ta zauna tare da tsirawar ruwan tekun ido da yake sake komawa yalo mai duhu. Zuwa can dokin Buda ya taso sama, ruwa ya tartsi tare da fitar haniniyarsa mai firgitarwa, inda halittu suka sake ruɗewa da neman mafaka, sai kuma ya koma ciki tsundum tamkar an janyo sa. Kimanin mintuna 2 ya sake tasowa sama. Wannan karan Buda na kwance saman doki saman bayansa tamkar gawa. Tafiya ya soma yi a saman ruwan cikin jan ƙafa, sai dai kafin ya kai bakin gaba wani giya daga ƙasar ruwan ya fito kamar walƙiya ya maida shi ciki. Sai ruwan ya sake rukiɗewa zuwa baƙiƙƙirin tare da fitar ƙugi tamkar rugugin hadarin damina. Lina da ke kallon komi ta miƙe tsaye da sauri tare da kulle ido, ta nuna ruwan a take domin da Buda suka taso sama ta tura hannunta gaba suka tafi a guje tamkar tsuntsaye suka zube a saman yashi da ke gefen tekun. Ta sauke numfashi tare da buɗe hannayenta, ta nuna ruwan ya dawo launin shi fari ƙal, yana murɗewa yadda yake yi a can farko. Ai kafin kwabo halittun nan sun soma rigirgen komawa mahallinsu. Ido ta zuba masu tana sakin murmushi, ta sunkuya tamkar za ta faɗa cikin ruwan, sai kuma ta tashi tsaye tana mai shafa gefen fuskarta cikin cewa, na samu cikar burina na taimakon dabbobin ruwa tare da sokwancan Buda. Mulkin adalci ya soma sauka daga hannuna. Godiya gare ka Sadauki Gandau da ka yi min komi na maganin na ganin na mallaki ilimin tsafin da ya zarce na kowane matsafi da ke nahiyar nan har ma da wajenta. Hakika zan yi aiki da adalci tamkar yadda hakan shine cikar burina. Ga ni nan tafe zuwa miƙo gaisuwa ga ruhinka a bar girmamawa ta. Tabbas idan na zama sarauniyar tsibiri, kogon da kabarinka yake nan ne wurin bautar mu. To masu saurare, a nan za mu dakata.